Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun ku da yau, barkan ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Idan dai ba ku manta ba, har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan mai suna Umma Sa'u, wanda Safiya Mr. Jemon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryam da zan jagoranci karanta muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma Sa'u kashi na 32. Ta kwashe komai da ta sani ta sanar da su, har da wanda Mama Hure ta faɗa mata. Bata tsaya ba sai da ta dangana zuwa lokacin da ta ga mamanta kwance cikin jini, wanda daga nan ne ta yi shiru, numfashin ta ya soma yin sama sama saboda ganin abin ta yi cikin idanunta tamkar lokacin yake faruwa. Saboda ganin abin take yi a cikin idanunta kamar yanzu yake faruwa. Please my woman, relax. Wannan ba komai ba ne idan kika ji labarin wasu, haka Allah ya nufa da ke tun kafin a yi tsiran halittar ki. Ɗan ƙirjina, zuciyata za ta fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle, Rauda, ku taimake ni kada in mace ba tare da na ga yaro na ba. Wallahi ina son shi kamar yadda mama na ke so na. Yanzu burina shine na san waye mahaifina kuma na rayu da shi bisa kulawarsa. Za ki san shi, my woman. Burina ni ma yanzu ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, Allah yana tare da mai yawan haƙuri. Sannan ya ce a sane zai saka masa da alkhairi mara iyawa sakamakon haƙurin da suka yi a bisa ibtila'in da ya jarabce su da shi. Suka nuna juriya. Na yi haƙuri uncle, wallahi na yi, kuma insha Allah zan kasance cikin haƙuri har zuwa sadda zan cimma mamana. Alhamdulillah, na gode Maruma, ya ambata cikin gyara mata zama a jikinsa, domin tana kai ƙarshen labarin ta faɗo jikinsa. Lumshe idanu ta tana jin nutsuwa na sauka a ruhinta, tabbas ta amince da ƙaunar Hamid, za ta koma da mahalicinta. Wanda a da take karyatawa saboda a tunaninta uwa ɗaya uba ɗaya suke. Hamid ne ya ɗora da abin da ya faru har zuwa tahowa da ita da yayi UK, kamar yadda Momi ta bashi labari da kuma wanda ya gani da idonsa, ya yi hakan ne don warwarewa Rauda komai. Sake narkewa mata ta a jikinsa tana jin kewar mamanta na kuma nashe sassan jikinta. Allah mai iko da baiwa kenan, amma haƙiƙa Ruma kin ga rayuwa mai cike da darasi. Allah ya sa ƙarshen ganin irin sa kenan a gare ki. Insha Allah Maruma ta tsallake wannan siraɗin na har abada tunda ta same mu a matsayin dangi. Yes uncle, ta furta idanu kulle. Ina zargin sunan da mama ta ambata. Munir shine mahaifinki Ruma. Rauda ta furta cike da jimami. Janye jikinta ta yi daga na Hamid ta Rauda ta ce, me ya hujjar ki na cewa shine babana? Kawai yanayin yadda kika ce mama ta ambaci sunansa shine yasa na yi hasashen shine mahaifinki. Hasashen ki ne kawai Rauda, amma jikina yana bani bana da jigo cika adona. Ita ma mama ta hanyar da na samu Khalifa ta same ni. A'a Ruma, ki daina danganta kanki da wannan ƙazamin hanyar. Rauda, dole ne na danganta kaina da shi saboda ban san a ina zan haɗu da dangina ba. Mami ita ce babbar igiyar da zaki riƙe ta ta ja ki har zuwa inda gatanki suke. Tabbas na yarda mami ita ce madubi na Rauda, saboda tun a kallon farko da na yi mata na amince akwai babban lamari a tsakaninmu. Tunda kin san da haka, to daga yau kada ki kuma danganta kanki da kalmar mara daɗin saurare. Juya kai gefe ta ba tare da ta ce komai ba. Rauda, haƙiƙa ke ƙawata ce ta gari. Rauda, haƙiƙa ke ƙawa ce ta gari. Zaman ki da Ruma abu ne mai amfani. Ina alfahari da shi. Allah ya cika miki burinki. Mahaifinki amince ki zo cikin adonki, wato dangin mahaifinki. Ita kuma Ruma Allah ya bayyana inda nata suke cikin salama. Amin uncle, mun gode da addu'a. Suka furta a tare. Ba komai, yanzu Rauda ki tashi ki taya Ruma shirya kayanta. Dan nan da awa 2 za mu wuce, zan fita in dawo kafin lokacin. To uncle, Rauda ta amsa yayin da Ruma ta kwanta ta juya musu baya. Yana fita Rauda ta rungume ta. Suka saki kuka tamkar waɗanda aka ce masu ba za su ƙara ganin juna ba. Abba, wallahi ban san inda zan ganta ba. Na yi yawo har na gaji amma ban yi dacen ganin ta ba saboda fararen mata na da yawa domin a garin su muke. Kaga gano ta aiki ne babba. Muktar, yanzu kana nufin haka zan koma ban ga ɗiyar mahaukaciya ba? To ya za ka yi Abba? A tunda baka ganta ba dole ka haƙura mu koma gida. Inda rabon ka sake ganin ta sai ka ga ka ganta a gida Najeriya. Muktar, na san idan inda take a Najeriya, amma kunya ba zai bar ni zuwa ba saboda lamarin babba ne wanda bana fatan furta maka yadda yake. Wai Abba, me ya haɗin ka da ita? Shiru Alhaji Bala yayi, hakan ya bawa Muktar damar hasko wani abu wanda tun.
Baban nasa ya nemi ya nemo masa yarinya yake addu'ar Allah ya sa ba alfasha ya aikata da ita ba, kamar da baya samuwar lalurar nan nasa ya tara sai sanar da su kaɗan daga aika-aikan da yake yi, ciki kuwa har da haƙewar mahaukata maza da mata. An bar ta lamarin da kunya Muktar, muryar sai dawo da Muktar hayyacinsa. Abba, ba dai tana cikin waɗanda ka lalata wa rayuwa ba, ya furta cikin wani yanayi mai ban tausayi. Tana cikin Muktar, kuma ni ne na soma sanin ta ɗiya mace, sannan ba gare ta ne nufin zuwa ba. Kaɗin shaiɗan ya ingiza ni na haƙe mata da ƙananan shekaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ka gama da mu, wallahi ka cuce mu. Shiyasa da aka kawo maka Amira cikin jini kai ta ambatar abin da kayi ne aka yi maka, ashe ka san tsiyar da ka shuka har da haƙewar masu ƙananan shekaru irin na Amira. Wayyo Allah ne Muktar, dama ban so daga cikin ƴaƴanka ba, tabbas da ban ga wannan baƙar rana ba, wanda ban san ranar da za ta zama haske ba. Kai haƙuri Muktar, kada ka juya min baya kamar yadda mamanka da sauran ƴan uwanka suka juya min. Wallahi in ka tsame hannunka cikin lamurana, zuciya ta bugawa za ta yi in mace a wulaƙance. Alhaji Bala ya ambata cikin zubar hawaye. Abba, ka daina kuka don Allah, ka san alƙawari na maka, komai wuya ina tare da kai. Ita ma Umma za ta sako ne, haka sauran ƴan uwana za su wuce da yarda Allah, komai ya zama kamar bai faru ba. Allah ya sa haka Muktar. Allah kuma ya cika rayuwarka da haske. Amin ya Rabbi. Muktar, idan mun koma ina son ka kai ni gidan Alhaji Ahmad. To Abba, zan kai ka da yardar Allah, kuma da fatan ba zan ga tashin hankalin da na gani irin na gidan Alhaji Abubakar ba. Alhaji Ahmad na daban ne, dan halinsa ba ɗaya ba ne da na Alhaji Abubakar, kuma shi zuwa zan yi neman yafiya ba neman haƙƙina ba. Kaga kenan babu fargabar samuwar tashin hankali komai. To shikenan, yanzu ka kwanta ka yi bacci, zan tafi harami in yi ɗawafi. To ka dawo lafiya, kuma a yi min addu'a mai yawa. Dama ai domin ka zana Abba, saboda ina son na ga kana tafiya da ƙafafuwanka kamar kowa. Kayya Muktar, sai dai ka ci gaba da nema min gafarar Allah kawai, amma zancen tafiya da ƙafafuwa na sai wani iko na Allah. Abba, ba a cire rai ga rahamar Allah ba, tunda dai kana ta neman gafararsa, to ka daina cewa ba za ka warke ba. To shikenan Muktar, na bar faɗan hakan. Allah ya amshi addu'arka. Amin ya Rabbi. Bayan fitar Muktar, Alhaji Bala ya fashe da kuka yana la'antar zuciyarsa da ta kai sa ta baro, kuma cike yake da nadamar ce tijara da ya yi wa Sarauda, wanda ya ƙi sanarwa Muktar da gaskiyar labarin, sai dai kawai ya ce masa ya nemo masa wata farar yarinya mai dara-daran idanu. Shi ne fa Muktar ya yi ta bilayi ya rasa wacce zai kawo wa baban nasa, don masu kamannin da ya lissafa su ne suka fi yawa a garin Makka. Gyara zama ya cikin shiga zurfin tunani akan mafarin gurɓatacciyar imaninsa lokacin yana shekararsa ta ƙarshe a secondary school, duk dan akan neman abin duniya, wato kuɗi. Na kera sa'a wanda ya same su yanzu kuma yake kan girban abin da ya shuka. Hamid da Masar sun sauka lafiya a cikin ƙasarsu ta gado, wato Najeriya. Bayan sun kammala da komai suka fito don samun abin hawa, saboda Hamid bai sanar da kowa isowarsu ba. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi, haka ne? Hamid ya ambata cikin nishaɗi, idanunsa na kan Umma. Eh uncle, eh uncle, ta amsa cikin lumshe ido, dan burin ta kawai ta sanya momi a ido. Kai, ni fa na hango iskan da kike shaƙa na daban ne, ya kuma furta cikin siririyar dariya. Uncle, ni kan ka kai ni ga momi na mana. Yanzu kuwa matar Uncle Mahmud. A take fara da ke fuskanta ya ɗauke, girgiza kai Hamid ya yi ba tare da ya sake magana ba. Ya kirawo mai tasi da hannu yana ci gaba da kallon mata wacce ta ƙi dubansa sai ma mai da gefe da ta yi. Muktar, ga ta can, don Allah je ka tsaida min da ita, kada ta sake ɓace min. Alhaji Bala ya furta cikin son tashi daga keken guragunsa, amma ya kasa motsa. Abba, ni kan ban ganta ba, Muktar ya ambata cikin waige-waige inda zai hango ta. Muktar, za su tafi, ga su can, ayya sun shige tasi, amma dai kai sakare ne wallahi. Don Allah Abba, ka kwantar da hankalinka, tunda dai tana ƙasar mu zan nemo maka ita. Na ji, kirawo Abdul ya zo ya ɗauke mu, ya furta cike da jin haushin rashin samun damar magana da Umar Sawa a karo na biyu. Su Hamid tafiyar kurame suke yi domin mata ya mugun haɗa rai, lamarin da ya jefa su zurfin tunani don samun kansa ya yi cikin shakkar yi mata magana, abin da bai taɓa hasashen faruwarsa ba. Cije lips ya yi tare da gyaran murya, ta kalle sa kaɗan ta kuma juya masa ƙeya. Lallai baby ma ta soma canjawa, salon 'yan matanci ya soma ɗawainiya da ita, ya ambata cikin zuciyarsa. Tana isa bakin gate ta fice da sauri, tana dab da shiga ƙaramin gate ya kira sunanta. Mai Ruma, tak ta tsaya ba tare da ta jiyo sai da ya sallami mai tasi ya iso inda take da da turoli nata. Kina son nuna min yanzu kin girma ko? Ki isa aikata duk abin da kanki ya raya miki, mai kyau ko mara kyau ko ma uncle.
Amsa min tambaya ta kafin na ji uzurinki. A'a uncle, kawai ban son kana danganta ni da Uncle Mahmud ne. Kallon ta yayi kaɗan ya sa kai ya shige, ta biyo bayansa jikinta a sanyaye. Wai ko har sai yaushe uncle zai fahimci shine muradin ruhina, ta ambata a ranta. Kamar daga sama momi ta gansu, baki ta buɗe ta zura wa matar ido, wata ita kuwa ta tsoge a bakin ƙofar falon, idanunta sun ciko da hawaye. Taho ga momin ki mana daughter. Cikin sassafa ta isa ta faɗa jikinta, sai ta saki kuka cikin murmushin. Hamis ya zauna saman kushu tare da furta, "Wash Allah, gida mai daɗi," tun da gashi ya sanya wata kukan daɗi. Sake ƙanƙame momi ta yi cikin shafar bayan ta. Momi ta ce, "To daughter, ko dai baki yi murna gani na bane?" Na yi momi na, wallahi na yi. To nuna min ta hanyar share hawayenki. Da hannu biyu take share hawaye. Ta kalli Hamis, sai ta sanya dariya ta kuma faɗa cikin momi. Na yi kewar ɗiyata. Ni ma haka momi na. Ai kowa ya yi kewar bebewa. Muryar Daddy ya ratsa falon. Da hanzari ta janye jiki da ganin momi ta isa kamar za ta rungume Daddy, amma sai ta sunkuya ƙasa ta dafa ƙafarsa. Lamarin ya burge su momi. Daddy, mun same ku lafiya? Lafiya lau mata, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau, masha Allah. To tashi. Ta tashi ta koma jikin momi ta lafe, tana jifan Hamid da kallon gefen ido. Hangowa ta ya kan ne mata ido ɗaya, sai kunya ya kama ta, ta juya da kai gefe ta ce, "Momi, na gaji kuma ina jin yunwa don ban ci komai ba saboda dakon ganin ki." Ai kam ban ga ta zama ba, taho mu ce na ciyar da ke a baki mu tuno baya. Cikin dariya ta miƙe, Hamid da Daddy suka raba su da ido. Ranar Rumaisa ta ga gada domin har da ruwan wanka mami ce ta haɗa mata. Bayan ta fito ta shirya cikin riga da zanin na atamfa. Tana tsaye ta kasa ɗaura ɗan kwalin, ta tsinkaya muryarsa. "Kawo na ɗaura miki tun da kin kasa aikin ku." "A'a uncle, zan ɗaura kawai dan yayi min girma ne." Ke dai baki iya ba tunda ba sanya atamfa kike yi ba. Kai uncle, yau kuma ta nan ka biyo? Eh, kawai ki bani na taimaka maki. Ba musu ta miƙa masa, ya matsa gabanta yayi mata rumfa. Lumshe ido ta yi har ya kama bata buɗe ba. Iskan bakin sa ya hura mata, ta ja numfashi a hanzarce ba tare da ta buɗe idon ba. Wayan tambayi Ruma mana. Kafin tambayar ka, dan Allah ka matsa daga gabana. Why? Ka yi min girma ne a idanu. Ta amsa cike da yarinta. Dariya ya sanya tare da ja baya, sai lokacin ta dube sa ya saka mata murmushi. Buɗe baki ta har za ta yi magana, sai kuma ta kulle ba tare da ta furta kalma ba. Faɗi abin da ke ranki, Hamid zai amsa miki kai tsaye. A'a, ka soma dai tambayar ka. To shikenan, dama ni cewa zan yi, shin an taɓa faɗa miki kyawun ki na ɗumauta ruhi? Idanu ta zaro da ƙyalƙyalewa da dariya, ta ma sai abin ya bata dariya. Oya, ina sauraron ɗiyar momi, amsa min tambaya ta. Uncle kenan. Uncle kenan. Yo ni ina zan sani tunda ba lokacin maza gare ni ba. Anya mai Ruma, gaskiya kike faɗa Hamid kuwa? Kai uncle, wai har ka manta hanyar da ka ɗora ni ne na watsi da lamuran maza illa mai da hankali a karatuna? Oh, haka ne fa. To yanzu faɗi maganar ki da kike son yi ɗazu. Jiya kai ta yi tsawon wani lokaci ba tare da ta ce komai ba. Sanar da ni mana bebin Daddy. Na manta ne uncle. Maruma dai ya tabbata ta girma, dan gashi nan ta soma ɓoye min sirrinta. Dariya ta sanya ta fice ɗakin da gudu. Zama ya gefen gadon ya dafa goshi cikin wani yanayi yana tunani. Ganin tunanin ba zai kawo masa mafita ba, sai lalubi lambar Labiba. Umma Sa'u na fitowa ta ci karo da yara huɗu, dukkan su ɗaya, maza uku mace ɗaya. Tsira musu idanu ta yi, su ma ita suke kallo. Gaban su ta iso ta riƙo hannun ɗaya cikin su twins, saboda su ta sani, ta ce, "Kai ne wa?" Abdulrahim. Jinjina kai ta yi ta dubi ɗaya. Kai kuma Abdulrahman ko? Eh, ya amsa cike da wayo. Ta dubi macen, ke fa, meye sunanki? Mama. Kai fa? Ɗan baƙi, ta ce da ɗayan yaron cikin jin faɗuwar gaba. Khalifa. Idanu ta ware tare da juyawa ba tare da juya bayanta ta hango Mahmud tsaye yana kallon su. Sake ware ido ta yi, tako cikin nutsuwa iso gabanta kamar zai rungume ta, ta yi hanzarin ja ba. Ba ko gaisuwa amma ya ce da ita, "Sorry uncle, ina yini?" Lafiya lau. Good, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau. Masha Allah. Daga nan ta bar wurin, Khalifa ya biyo bayanta yana cewa, Ni ba ɗan baƙi ba ne, Daddy na ya ce na fi su mama kyau. Juyowa ta yi ya ko kama hannunta ya sanya a bakinsa ya manna mata cizo wanda sai da ta fasa ihu kafin ta ankara ya falla da gudu yana dariya. Rintsa ido ta yi tana jin ƙaunar yaron na ratsa ƙirjinta. Me yasa ka cije ta boy? Mahmud ya tare sa. Ita ce ai ta taɓa kowa amma ni sai ta ce min ɗan baƙi. Shi.
Ne na ciza hannun. Murmushi ta saki jiya amsar da yaron ya ba Mahmud. Momi, na ga yara har huɗu, ita macen ɗiyar waye? Ko bayan twins kin sake haihuwa ne? Ɗiyar Mahmud ne. Yaushe aka yi auren nata da har yarinya ta kawo su twins girma? Zota ita ma ta hanyar da aka haifi Khalifa ta zo duniya, amma ita da son ran iyayen aka same ta, ba ta ƙarfi aka bi ba. Mami, ban fahimce ki ba. A taƙaice Mami ta yi mata bayanin yadda lamarin ya faru. Yanzu Mami, Uncle Mahmud ne ya haifa shegiya? Ya wuce abin kokwanto Dota. Allah kenan mai cikar iko akan komai. Ashe yana zagi na bai sani ba shi ma yana da ƴar gaba da Fatiha a ɓoye. Shi yasa aka cewa ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, musamman idan ka ga waninka a cikin ibtila'in rayuwa. Zancen ki gaskiya ne Dota. Allah dai ya ƙara tsare mu da mugun ji da gani. Amin ya rabbi Momi. Cirewa jikin Momi ta yi cikin sanyin murya ta ce, ya ƙarin haƙurin mamana? Alhamdulillah Dota, Allah ya ji ƙanta da rahama. Amin ya rabbi. Momi, ban san kalan godiyar da zan yi muku ba game da tallafawa rayuwana da kuka yi. Ba godiya tsakanin mu Dota, don komai muka yi miki. Domin Allah muka yi sa, fatan mu Allah ya baku lada mara iyaka. Amin Momi na, ta furta cikin shashshekar kuka. Kada ki yi kuka Dota, domin wanda kika yi a Saudiya ya isa, addu'arki ta fi buƙata. To Momi, ba zan yi ba, hakan ya kamata. Momi, ina Umma? Idan an yi sallar magariba za ku je gidanta da Hamid, kin san ta dawo kusa da mu. Ai kan ban sani ba. Kusan watanni 5 kenan da Hubi ya yi nasarar dawo da ita saboda can matsaloli sun ƙi ƙarewa, a halin ita ba ta da ɗa ko jika a gidan. Mami, wai ita Umma Daddy kawai ta haifa? A'a, su huɗu ta haifa, uku maza ɗaya mace. Ni kam Daddy kawai na sani sai Uncle Hafiz. Mama Hassana ɗiyarta ce. Hussaini ya rasu. Ni ban san ta ba ai. Za ki san ta ba da jimawa ba, tunda tana kan hanyar isowa bikin Hamid. Oh, bikin ya kusa ko Momi? Saura kwana 5. Ya matsi fuska ta yi ta zame gefen Momi, hannunta dafe da ƙirjinta. Ya dai Dota, ko ba ki jin daɗi ne? Lafiya lau Momi. To tashi zaune ki bani labarin abin da ya faru tun tafiyar ki har zuwa yau. Kama baki ta cikin dariya ta ce, wayyo Allah, ai wannan lamari sai Uncle Hamid, dan shine bai da mantuwa. Kuma ke nake son ki sanar min. Momi, wallahi ba zan iya ba. To ba ni abin da baki manta ba. Maimakon ta soma yi mata labarin zamanta a UK, sai kawai ta fara bata labarin Rauda. Momi na sauraron ta har ta yi shiru. Ina son Rauda tunda tana son ɗiyata. Yawa Momi na mai son duk abin da nake so. Yes daughter, ina son ko me kike so a duniyar nan, in har bai zamo saɓon Allah ba. Dariya jin daɗi ta saki tare da kaiwa Momi kiss a cheek. Momi ta maida mata da martani, haka suka kasance cikin hira abin da ya wuce cike da nishaɗi. Kwanaki da suka biyo baya Umma Sa'u bata samu zama ba, saboda kullum sai sun fita da Momi don hidimar bikin Hamid ya hana Momi sukuni. Ana gobe ɗaura auren Hamid ya shigo falon Momi cikin shigar shadda, sai mako yake yi, da gani an kashe kuɗi a kansa, ga kuma ƙamshin da ke ta tashi a jikinsa tamkar shagon turare. Lokacin Umma Sa'u na zaune a bedroom ɗin Momi tana shan farfesun naman saniya, duk hirar da suke yi na shiga kunninta wanda yake gudana game da tafiyar da zai yi zuwa Abuja a ranar. Amma Hamid, baka kyauta wa yarinyar nan ba, abinda ya kamata a ce a washe garin da kuka dawo zaka tafi don gabatar da programs ɗin da za ku yi tare da kai, shine sai ana gobe zaka isa gare ta. Anya ba ita ce kawai ke son ka ba? Mami, lamura ne suka sha min kai, amma ai na sanar da ita kuma ta fahimce ni. Yanzu ina son da ki bani aron ɗiyarki ta yi min rakiya. Na san zan kuma wanke laifina idan ta gani tare da ita. Tana cikin bedroom, idan za ta je to ba matsala, sai ce Allah ya tsare hanya. Ba zan je ba, dama ai na sanar masa ban zuwa ko ina, idan ta zo ma haɗu, tunda ba baƙuwa take gare ni ba. Ta furta kai tsaye cikin kallon idanun Hamid. Dota, yaushe kika koma haka? Mummy, dan girman Allah da ki tusa sani abin da zai jefa ni cikin ƙunci. Me na ƙunci Dota? Ina ce Labiba dai. Labiba naki take ce, kuma ga maminki da su can na da ganin ki, domin ɗazu na sanar mata da dawowar ki bikin Hamid, baki ji da take ta murna ba. Mommy, idan sun zo ma haɗu, amma wallahi ba zan je ko ina ba. Tana faɗan hakan ta koma cikin bado. Mommy za ta yi magana Hamid ya riga ta. Ƙyale ta Mommy, kin san yanzu ba Umma Sa'un da kika sani ba ce mai aiki da umarninki. Wannan wanda ta girma ne, kuma girman ya zo mata da rashin ganin girman na gaba da ita. Ihu da ta ƙwalla ne yasa suka runtuma ciki da gudu. Tana tsaye sai ihu take zargawa kamar wanda aka cire wa ido. Lafiya Maruma, me ke faruwa? Hamid ya ambata cikin tashin hankali. Tana cikin ta tayi daga riƙon da ya yi mata, ta kama hannun Mami ta ci gaba da kuka tana jan numfashi. Me haka Dota?
Uncle ne Mommy, wallahi ki ce daina faɗa min haka. Ɗakin Mommy ta ja tare da fuska hannunta ta fice. Hamid ya matso zai riƙe ta, ta janye gefe. Kina son in daina faɗar haka? Da kai ta amsa. To ki shirya mu tafi Abuja tare. Uncle, me yasa kake son tursasa ni akan abin da bana ra'ayi? Saboda ina son ganin na isa a kanki, idan kuma ban kai matsayin sanya ki ki yi abu ba, to shi kenan, ki duk abin da ranki ya kitsa miki. Sani amma kada ka ce sai na halarci. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.